Idan mutum ya shiga masallacin Annabi Muhammadu ya fara sallar nafila, idan lokacin nafila ta halatta, ba fitowar rana ko tsakiyar da ko faduwarta ba. Idan ko haka ba zai yiwu ba, lokacin nafila ba ta halatta ba, ya fara ziyarar kabarin Annabi Muhammadu. Ana yi da waye? Mai aikin hajji zai je nemi taimakon manzon Allah. Mai Izziya daga rubutawa zuwa yanzu da ya shekara 500 da wani abu ba. Kaga dai manzo Allah kenan ya kusan shekara 1000 da wafati. Baya ga nan sai ya ce wala ya tafi bi, kar ya rungumi kabari ya kwanta a jiki, ya manno a jiki, saboda akwai rashin ladabi ma ka kwanta kan manzon Allah, bai dace ba. Wa yastaqbilu al-qiblata, ya juya wa al-qibla baya. Wa yastaqbilu al-qabr sharifa, ya fuskanci kabarin manzon Allah mai daraja. Kowa ya sani kabarin manzon Allah a Madina kan yana ta yamma ne, ƙafafun suna ta gabar. Bayan manzon Allah yana ta arewa, fuskar annabi na ta kudu, domin alƙiblar su mutanen wato Madina kudu ne. Haka ne jama'a? To sai ya dawo bayansa yana ta kudu, fuskarsa na ta arewa, daidai kan Annabi Muhammadu. Wa yaqulu, sai assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. To a daidai wannan guri, hada ma ajaba bihi al-imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine ita ce amsar da al-imam Malik ya bayar mai Aba Ja'far bin Mansur, mutanen Abbasiyawa ko ya gaya masa ne, ya gaya masa hina qala, yayin da ya ce masa law ya ce ya Aba Abdullahi, ya Aba Abdullahi, ya baban Abdullah, a astaqbilu al-qiblata, shin idan na zo kabarin manzan Allah zan fuskanci alƙibla ne ya juya baya wa manzan Allah, bayansa na arewa, annabi na kallon bayansa, yana kallon alƙibla? Sai ya ce masa wa ad'u, in yi addu'a, am astaqbilu rasulullah, ko zan fuskanci manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Fa qala lahu al-imam Malik, sai ce walima, dan me tasrifu wajhaka, zaka biyo fuskanka anhu gabarin manzan Allah, wa huwa wasilatuka, shine tsaninka, shine abin neman taimakonka, abin neman kamun kafanka, abin neman cetonka, abin neman koma menene Annabi Muhammadu. Wasilatu abika Adam, shine tsanin babanka Adamu. Kowa ya san waye Imam Maliku a duniyar sunna. Imam Maliku bai yi inkarin neman taimakon manzon Allah ba. Wannan kenan. Sannan har yanzu muna istishhadi, muna gaya musu cewa ba su yadda wai shi bai da taimakon manzon Allah ba, wannan jafa'i ne wa manzon Allah. Abu na gaba gurguje, al-Imam Nawawi kowa san shi a duniyar musulunci. Ba za a yi lissafa sunna a duniyar musulmi ba sai an sa al-Imam Nawawi, tunda an haife shi bayan ya shekara 661, a kan sai Ibnu Taymiyya shekara 30 daidai. Yau ka ga yawan shekara zuwa yanzu shekara nawa kenan? Sama da shekara 800. Ga abin da yake faɗa: faslun fi ziyarati qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa azkari, ya ziyaran kabarin annabi da zikirin da za a yi masa a kabarin manzon Allah, ba ziyaran masallaci ba. Wannan Yahudawa ne ke tusa wannan karatu. To a gurguje zan yanke zango. Da ya zo can sai ke ce wa in kana qad awsahu ahadun bis salami ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala assalamu alayka ya rasulullah min fulan min fulan. ثم يتأخر قدر ذراع إلى جهة يمينه فيسلم على أبي بكر رضي الله عنه، ثم يتأخر ذراعا آخر للسلام على عمر رضي الله عنهما هكذا، ثم يرجع إلى موقفه الأول، sai ya dawo wajen tsayensa ta farko. Ina kenan? Kan wato kan kabarin manzon Allah. Ubalata wajhi rasulillah, yana fuskantar fuskar annabi. Kaga kenan yayi koyi da Imamu Malik, al-Imamu Malik, haka ne. Fa yatawassalu bihi, yayi tawassuli, ya nemi gudumawar Allah ta hannun manzon Allah. Allah ya mai dan Annabi Muhammadu. Ya nemi gudumawar gafara, yana neman gudumawar mene? Rahama, ya neman gudumawar kuɗi mai albarka, ya neman gudumawar ƴaƴa masu albarka, ya neman gudumawar lafiya mai albarka, ya neman duk abin da kake so. In ji al-Imamu Nawawi, yayi tawassuli da manzon Allah da iyayensa. Bai gama ba sai ce tun fi haqqi nafsihi, haƙƙin kansa shi ne tawassulin. Wa shafa'u bihi, ya nemi ceto da annabi, ila rabbihi, zuwa ga ubangijin manzon Allah, ubangijin kowa subhanahu wa ta'ala. Wa yad'u li nafsihi, addu'a wa kansa, wa.
Walidayhi, wa iyayensa, wa ashabi, da abokansa, wa ahbabi, da masoyansa, wa man ahsana ilayhi, da wanda ke kyautata masa, wa sa'iral muslimina ko wa sa'iril muslimin, tunda biladi sauran dukkan musulmi. Wa yatayi da fi ikthari du'a, yayi ƙoƙari wajen yawaita addu'a, wa yahkimu hadha al-mawqif ash-sharifa, ya gama wannan tsayuwa nasa, ko kuma wa yahkima, ya gama wannan tsayuwa nasa, wa yahmad Allah ta'ala, ya gode wa Allah, ya sabbiha wa ya tasbihi wa yukabbira wa yukabbara wa yuhallila wa yusalli ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wa yakthura min dhalika, thumma yati rabata bayna al-qabr wal minbar. A ƙarshe da ya zo sai ya kawo kissar Utubi ko Itabi. A nan gurin sai suka ce wannan kissar wai ƙarya ce, kuma mashhuriya ce, malaman duniya sai da ita. Ya kawo wannan kissa cewa كنت جالسا عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء أعرابي فقال: السلام عليك يا رسول الله، سمعت الله تعالى يقول: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وقد جئتك يا رسول الله، الله ياتي إن دو mutanen duniya ba a turo wani manzo ba sai dai mutanen su masa biyayya. Da duniya za su zo maka ya Rasulallah, sun zalunci kansu ne ba daidai ba ma Allah, suka zo maka ya Rasulallah, suka nemi gafara, ka nema musu gafara, za su samu Allah mai yawan gafara ne mai jin kai. Yace to ya Rasulallah, na zo gare ka mustaghfiran min zambi, ina neman gafaran zunubi na, mustashfi'an bika ila rabbi, ina neman yafiya ceton Allah da kai ya Rasulullah. Ya fara wannan baiti guda uku. Bayan ya gama karanta wannan baiti da ya tafi, sai shi kuma Kutubi ko Itabi sai ya ce sun man sarrafa, sai wannan mutum ya tafi. Fa hamalani aina ya idanu su kama ni kama barci. Fa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi an-nawm, na gama zala cikin mafarki. Fa qala, ya ce: ya Utubi, ilhaq al-a'rabiyya, kai maza maza ka samu wannan bakawar nan, fa bashiru, ka bashi labari bi anna Allah ta'ala qad ghafara lahu, Allah masa gafara. Wallahi tallahi ka ce sa'an ba ya haka ba, saboda girman waye? Annabi Muhammadu. Wannan kenan, mun yi da wannan kissa 100%. Allah ya kara masa rahama. To magana ta kusa da ƙarshe ita ce maganar ai ya ce tawassuli baya so, istighatha baya so da annabi, ba shi muke magana ba. Kalmar da ya a janibin manzon Allah ba girmamawa. Wannan shi da abin da muke so gwamnati muna kiranta don Allah, jiya mun faɗa, tana da ƙarfin da ba mai iya karya ta, gwamnati ta Allah ce. Da sarakuna ne suke faɗa a ji, yanzu kuma Allah ya ƙwace ya ba mu almajiran bature. Wanda gwamnatin jihar Bauchi ta sa dukiyarta mai yawa, ta sa ƙarfi da ƙarfe, ta yi iyayinta, ta taka dukkan waɗanda suke gaba da ita. Haka ne, an yi taron dangi, ba san iyakan mutanen ba, wanda suka bayyana kawai mutane sun fi 50, suna so su kada ta, ta yi iya tukin tsaye, ta karya waɗannan, aka yi zaɓe ta ci, yanzu sai a je kotu. To muna roƙon gwamnati, wanda ya wannan jafa'i, don Allah, don darajar manzon Allah, ta sa wannan ƙarfin ta fiye ma da daɗin da ta yi, ta tumɓuke, ta gwada ma wannan ba. Annabi na da gata a jihar Bauchi, haka ne ko ba haka ba? A nuna masa gatar Annabi Muhammadu. Ya ɗebo mutane sun zo yana neman taimakon su, da neman taimakon manzon Allah, suna barazana cewa farcensa in ya tabo. To muna so mu gaya musu, nan ba Kano ba ne, nan ba Maiduguri ba ne, ba Sokoto ba ne, ba Jos ba ne, ba ina ba ne, duk da su gama zuwan su, nan Bauchi ne, gari ne aka ba da tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi. A tarihin Bauchi, gano Bauchi ba ya bautar gunki ba. Da haka muna kira gare su, gwamnatin jihar Bauchi, don Allah ki ga kukanmu mu masoya manzan Allah. Abin ya dame mu, tun da akwai takarda da malamai 30 ko da sunansa da sa'ininsa da lambar wayansa, ko da ɗan uwansa sun yadda ya yi ba daidai ba, amma sun gudu ba wannan abun. To muna roƙon gwamnati da takardar za ta yi hukunci. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Da wannan takardar ta isa hukunci, ba a buƙatar wani ɓata lokaci, bisa yardan waɗannan malamai da hannunsu da sa hannunsu.
Da lambansu. To muna gaya muku, gwamnati ta an zauna da ita, bincike ya tabbatar cewa wannan yayi jafa'i wa Annabi Muhammadu. Da haka yanzu gwamnati ta ɗauki mataki, masu zuga shin su zo su hana. Za su iya mu ga cewa za su ƙona Bauchi gaba ɗaya, za su zo su ta ƙona Bauchi ana kallon su kawai, saboda sun sami mun gida da wani ɗan wato muna ruga ne, ba mu san me muke yi ba. Ta ko wanda ke ruga yanzu ya fi ƙarfin ka masa wannan rainin waya. Dan haka muna kira gwamnatin jihar Bauchi, ba mu yadda ba. Wallahi manzan Allah za mu rantse da Allah, kun shaidu ne. Yan ɗariƙa sun fito da sunan ɗariƙa, wasu shaidanu sun su yan habiba suka yi da'awa munana akan janibin manzan Allah, a janibin Allah suka ɓata Shehu Ibrahim. Mun bar su jama'a ga Shehu Fati, Shehu Sa Rabi ya iyayensa an kama wasu hannu da hannu an bayar. Farfeso Makari ya iyayensa an kama wasu da hannu da hannu an bayar. Haka ne wani mashi Usman Bauchi ya ce duk wanda ya wannan kafiri da kuma hukuncinsa kisa ne. Kuma ya haɗa kai da sarkin lafiya, shaidani ne wata ka lafiya ne ko taka lafiya, ya ce duk yadda za a yi a nemo shi, ko ina yake a kamo shi. Sarkin lafiya, Allah ji kansa, Allah ƙara masa rahama, ya ce wallahi za a yi maganin haka ake shiga daji, ba ruwan da sun sa hoton Shehu Ibrahim a jikinsu ko suna tutiya da waƙa. Don haka ɗan ɗariƙa mai ƙaryan ɗariƙa ya cuci musulunci ba zan bar shi ba. Abdul Jabbar ya taso da sunan ɗan gidan Ƙadiriya, ya ɗaga hankali, ya ce bai zai ɓata mana addini. Muka ce ba za mu yadda a ɓata hadisan manzan Allah da manzan Allah ba. To ɗan izala ya yi, mai ra'ayin izala ya yi, ɗan izala sun goyi bayan sun ce ya yi daidai. Kuma da sun bi kowa tutiya su ne alkitabu wasu alal kitabi was sunna, su ne ahlus sunnati wal jama'a, su ne ahlus sunna. Da haka muna kira ahlus sunnati wal jama'ati, ku zo ga aikin sunna, kare martaban manzon Allah. Da haka yanzu sauran karatu za su biyo baya daga baya muka samu dama. Hujjojinmu na wanda ya ɓata martaban manzon Allah ga sunan daki daki, ɗaya bayan ɗaya. Mu dai muna faɗi, Allah ta'ala ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara kare martaban manzan Allah. Kuma wallahi tallahi neman taimakon manzan Allah shi da yake wannan magana, in Allah ya yarda taimakon na duniyar da lahira ba zai samu ba albarkan manzan Allah. Anan zan dakata, zan ba da abin magana ma Shehu Hadi da yi mintocinsa da Shehu Malam Abu Fati Afani Tijani, Shehu Malam Hadi Musa kakakin Faiba. Allah ta'ala ya taimake shi, Allah ya taimake su. Wannan masallaci namu na Alhaji Muhammadu Bello da ke nan Jamu, unguwar Turaki, Makama A, a wannan dare a cikin garin Bauchi, Bauchi Local Government, muna gabatar da wannan karatu ne kai tsaye wa duniya ta shaida mun barranta da wannan jafa'i da na Dutsen Tanshi ya gaya wa martaban manzan Allah. Amma dole zai ya kare shi a kai, shi ma ya jira nasa musiba za ta same shi.